Muhalli ko? Wannan wani salo ne na al'irabul muhalliyu, canje-canjen wasula ko kalma ta bagiran da ya kamata ta canza ɗin. Ya ce al'amsilatu, ga misalai. Ƙa'ida idan larabci na magana ko idan ƙur'ani na magana, mun sha bayani, in dai ya katse ya kawo alif da lanja ba tare da shigo da wau ko fa ko summa ko la ko lakin ba, to sabon lamari za a shiga. To sabon lamarin nan kuwa ƙa'ida zai yi rufa in mubtada ne. To idan kuma ya zama gashi nan na ce anta rajulun muhazzabun, to tunda na ƙware da larabci akwai yiwuwar in ce antu?
A'a.
To me zai hana ce?
Mabaniya ce.
Saboda kalmar ita ba ta ɗaukar haka. To in ta zo a muhallin mubtada ɗin ne take zuwa. Yanzu kaga da Allah ya kawo labarin Annabi Isa, da ya zo sai ya katsa labarin, sai aka ce bayan ya gama bayaninsa can sai Allah ya katse, sai ya ce a anta qulta linnasi takizuni. To kaga ana so a ga maka yanzu sabuwar jumla ce, Isa ya gama uzurinsa, ya gama bayaninsa, yanzu ko mai tuhuma zai yi nashi.
Allah kenan.
Kaga ba a ce wa ba, ba a ce summa ba, ba a ce lakin ba, ba a ce komai a bayan ba. To wannan anta lamiri ne, idan ya zo a farkon kalma babu yadda za a yi kai mai alu da lanjayen da ya rufu'a kama annajamu, kuma shi ma ka ce dole sai ka kutsa mai rufu'a, dama ba da ita. Sai idan aiki ya zo, sai na ce sa'atul ha'ula'i, na taimaki waɗannan almasakin masu ƙaramin ƙarfi.
Anta rajulun muhazzabun.
To anta rajulun, sai na ce kai fa mutum ne muhazzabun, mai tarbiyya, mai sanin ya kamata.
Na'am.
Sai na ce sa'attu ha'ula'i, na taimaki waɗannan almasakin masu ƙaramin ƙarfi. To idan na taimake su ne, su da na taimaka wani irin wasali ya kamata yi?
Fataha.
To sai in ce sa'atu ha'ula'a. Ya yi daidai?
A'a.
To ashe duk inda ha'ula'i take a Ƙur'ani baka taɓa ganin mai fataha ba.
Babu.
Mabaniya.
To kaga nan ta zo mafa'ulun bihi, ƙa'idarsa kuma fataha ne, to dole a hakan ta za ta tsaya. Shine ma'ana irabul muhalli. Wato kalma ce da aka mana magana. Yawa, mabaniya ce.
Mabaniya.
Yawa, kaga a nan inda ba dan ita bace.
Fi mahallin jarri.
Amma idan zan ce na taimaki Ibrahim, ya kamata in ce sa'atu Ibrahima. Saboda shi yana ɗaukar fataha.
Ya ɗauki Ibrahimu, Ibrahima.
Eh, kisra ce ba zai ɗauka ba, kuma dama ba muhallinta ba ne. Sai na ce a tsabtu ala hazal marid, na tausaya wannan mara lafiya. To a tsabtu ala ɗin nan idan ta zo me take wasali ƙasa? To tunda na ƙware da larabci sai in ce a tsabtu ala haza'il. Haza'i. Ba zai yi ba. Duk inda haza take ba a cewa huza, ba a cewa hiza, ba a cewa haza'i. Hazan nan haka take, ko ta zo jarin wa majarur, kalmar da ta kamata ta yi mata wasali ƙasa, ko ta zo mafa'ulun bihi, ko ta zo a muhallin mubtada wa kabar, ba ta canzawa. Ashe kalmomi nawa yanzu muka samu ba su canzawa wannan?
Uku.
Lissafo mun su.
Anta.
Ɗaya.
Ha'ula'i.
Biyu.
Haza.
Haka suke. Sai na ce la tashrabanna al-ma al-kadira, kar ka sha ruwa gurɓatacce. La tashrabanna, ƙa'ida in zan hana ka abu na ce da lamalif zan yi aiki, ya kamata kalmar bayan lamalif ta yi?
Ɗauri. La tashraban.
An yadda?
Ɗauri.
Ɗauri za ta.
La tashrib, ka ji can malam yayi bayanin. Kar ka sha, la ta akul, kar ka ci, la ta leƙo shi da kyau a ran ma. La ta jalis, kar ka zauna, la ta qar'a, kar ka karanta, la ta takallam, kar ka yi magana, wala ta zahab nafsaka alaihim.
Hasan.
Ɗauri za ta yi. Me yasa ta fata a nan gurin? Kada dai na gaba ɗin ya sake amsa, wani ya amsa, me yasa ta fata?
Saboda shigowar alu da lanjayen nan.
To, la tashriban.
La tashribanna.
Gyara kintsi dai. To, gyara kintsi.
Saboda nun guda.
Nun guda?
Nu'ara, dai nu'ara.
To, ka warware. Nu'ara ne ta taukidi.
Nu'ara ta tauki.
Ai da bambanci idan na ce la tashrib, kar ka sha, la tashribanna, lallai kar ka sha. To idan taukidi ta zo mai nu'ara, ai ya gaya maka dama, kana ganin mai rufuwa ne?
A'a.
Ko kana ganin mai ɗauri?
A'a.
Latuminanna bihi wa latansuranna.
Taukidi.
Dalilin shigo ta illa malif zai hana. To in dai zan yi taukidi, to dole zan sa nu'ara na mai shadda, amma in ba taukidi ba ne, La tashrib, la ta'kul, la tajlis, la tazhab, la ta kaza, to ɗauri zai yi. Amma kaga an yi nu'ara, to canza fassara, lallai kar kai kaza. To me yasa nace lallai? Wanda ke karatun larabci ya san dalilin da yasa nace lallai. Sai nace albasu bincike, kalimatu anta, kalmar anta fil misal awwal, a misali na farko, mubtada, ta zo a tushen labari sabo kar. To me yasa bata mana rufu'a ba?
Saboda mabaniya.
Mabaniya ce. Walam tazhar alaiha dhammatu, rufu'ar bata bayyana ba, li annaha mabaniya. Kaga amsar ka. Saboda ginanniyar kalma ce, babu inda take karɓar rufu'a. Yace walau anna isma mu'raban, da suna ne mai caccanzawa ya karɓi wasila, halla mahallaha, ya sauka a bagiran ta, lakana marfu'an, da dole zai zama mai rufu'a, bi dhamma, ta hanyar yin mata da raf'u da rufu'a duk ma'ana ɗaya ce, mun sha bayani.
Da dumma ko?
Eh, da dumma da fata da nasaba da kisra da jarra duk ma'ana ɗaya ce. Walizalika, dan haka, yuqalu fi irabiha, ake faɗi a irabin ta, innaha mabaniyatun alal fatai fi mahalli raf'in. Idan na zo na ce a anta mabaniyun ne alal fatai fi mahalli raf'in.
Saboda ya zo mubtada.
Li'annahu mubtada, saboda ya zo mubtada. Wancan kalamin da ake na irabi shine fa yanzu abin da ya fara mana a nan. Yace innaha mabaniya alal fatai fi mahalli raf'in. Wa kalimatu ha'ula'i, kalmar ha'ula fil misalil sani, a misali nan mafa'ulun bihi ce. To mafa'ulun bihi dama mun yi tambaya an ce fata yake. Gashi ha'ula'i ta yi kisra, walam tazhar alaiha al-fatahatu, fatahar bata bayyana ba akai, li annaha mabaniya, saboda mabaniya ce, ba ta karɓar fata duk inda take a yaren larabci. Walau anna isma mu'raban, da suna ne mai caccanzawa, halla mahallaha, ya sauka a bagiran talaka na mansuban bil fata, da ya zama wanda za a danganta shi da fata. Walizalika, dan haka, yuqalu, ake faɗa, fi irabiha, a irabin ta, innaha mabaniya alal ƙasar fi mahalli nasabin mafa'ulun bihi. Na ƙara ma ne shi ya tsaya a wajen nasab.
Maf'ulun bihi.
Kaga da na ce sa'atu haula'i, haula'i mafa'ulun bihi mabaniyun alal kisra fi
Mahalli
fi mahalli nasabi. Dole fa sai ana riƙe wannan, shi ma karatu ne, Malam Musa. Wali hadha sababi, saboda wannan dalili ne, yuqalu, ake faɗa, ko na tsallake ne, ake faɗa fi irabi kalimati haza, al irabin kalmar haza fil misali salis, a misali na uku, ina mabaniya ala sukuni fi mahalli jarri. Ai da aka ce ala haza, ala jarin wa majrurun ne ko? Haza fa?
Majrur.
Ala harfin jar kai, haza majrur mai wasali ƙasa. To ya za mu ɗora wa alif baki wasali ƙasa? In mun ɗora ma ba zai ɗauka ba. Shi yasa ya ce ashe al-irabin ta za ta zama innaha mabaniya ala sukuni fi mahalli jarrin li'annaha masbuqatu bi harfi jarri. Yace ginanniya ce akan ɗauri. Su duk kalma, duk harafin da ba a yi wasali ba ɗauri ne a larabci. Haza, ina ɗaurin a wurin?
Babu.
Babu.
To wanne ne, me yasa suka ce masa ɗauri kuma? Saboda alif bai da wasali, babu yadda zaka ɗora alif wasali. Su a wurin su duk harafin da bai yi wasali ba da larabci, to sukun ɗauri ne.
Alif baki.
Shine da dalilin da ya ce mabaniya ala sukun, an gina ta akan ɗauri. To ina ɗaurin?
Ba shi ba.
To mu su a wurin su wannan alif ɗin tunda bai samu wasali ba kawai ɗauri ne. Fi mahalli jarri li ana masabuqa bi harfi jar. Wa fi irabil fi'li, a wajen irabin fi'ilin tasharabanna fil misal al akir, a misali na ƙarshe, ina mabaniya alal fatahi, ai nunun ta taukidi ginanniya ce akan fata fi mahalli jazami, ta a muhallin ɗauri. Tunda muna ce in dai zaka kawo lamalif ka ce kar a yi ɗauri zaka yi. To amma da yake mabaniya fa ta yi ɗaurin? Ba za ta yi ba, fi muhalli jazamin libina'ihi, saboda ginuwarsa, wa dukuli la, kaga karatu.
Annafiya.
Saboda shigar la annahiya mai hanawa alaihi a kansa, domin akwai la annafiya, akwai la annahiya. To muna kan annahiya din. Alƙa'idatu sabiya wa salasun, ƙa'ida ta 36 da bakwai. Idza waqa'at kalimatun mabaniya, idan kalmar mabaniya ta faɗo fi mawdi'in, a bagire, min mawadi'in rafi, bagiran da ya kamata a yi rufu'a, awul nasabi ko fata, awul jar ko wasali ƙasa, awul jazam ko ɗauri, la ya tagayyaru akiruha, ƙarshen ta bai canzawa. La ya tagayyaru akiruha, ƙarshen ta bai canzawa. Wa yuqalu, shi yasa ake cewa ina fi mahalli rafa'in, ita tana a muhallin rufa, aw nasabin ko fata, aw jarrin ko wasali ƙasa, aw jazamin ko ɗauri, ala hasabi mawdi'iha, bisa gwargwadon bagiran da ta shigo, fil jumla, a cikin jumla. Nan darasin ya tsaya.
Amma.